Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Adabin Marubuta. A cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda Aku ya ce, ina ka san munafunci ba shi da amfani tunda baka ji labarin Kaɗu ba da waɗansu 'yan fashi guda uku. Musa ya ce, har ya fi wannan daɗi? Ban yi tsammani ba. Aku ya ce, wannan ɗin ne, kasa kunne ka ji. Wata rana wani baƙauye, wai shi Kaɗo, ya ɗauki gatarinsa ya shiga daji zai yo itace. Dajin nan kuwa da 'yan fashi, mutanen ɗan ƙauyen nan duk sun san da su. Can baƙauyen nan ya yi nisa cikin daji sai ya hango wani abu tsibi yana ɗaukar ido. Ya matsa ya ga ko menene, sai ya tarar da silalla ne tsibi. Ya waiwaya gaba ya waiwaya baya, bai ga kowa ba. Sai ya duƙa ya cika aljihunan taguwarsa fal, ya saɓa gatarinsa ya sheƙa da gudu. Ya rabu da wajen da ya ɗibi kuɗin nan kenan, sai ya gamu da wasu 'yan fashi su uku, suka ce masa, kai tsaya, me ya koro ka? Kaɗo ya turje yana kaɗuwa, yana tsammanin kuɗin nan da ya ɗebo nasu ne. Sai ya ce, iye ni, na'am, mutuwa ce na gani fili shi yasa nake gudu. 'Yan fashin nan suka yi dariya suka ce, mutuwar da kanta ka gani ko kuwa dai maciji? Kaɗo ya ce, iye ni wallahi mutuwa ce da kanta na gani can tsibi, shi yasa ban ko tsaya ba, don kada a ce na ganta na sheƙo da gudu. Da 'yan fashin nan suka ga lallai ya tsorata da su, sai suka ce masa, to mu je ka kai mu wurinta mu ma mu ganta. Kaɗo ya wuce gaba suna biye har wajen da kuɗin nan suke, ya ce, ga ta nan, na rantse da Allah kuwa ban ɗiba ba. Kada ku ce ko na ɗiba. Yana 'yan ɓoye-ɓoyen aljihunsa, yana tsammanin ajiyar su ce, shi yasa ya ƙara ruɗewa haka. Da Allah ya sa ba su lura da aljihunsa ba sai suka ce, to ka tafi, in ka faɗi kuwa muna zuwa da dare mu yanka ka. Ko da Kaɗo ya ji haka sai ya ranta cikin na kare, bai zame ba sai gida ya kai yana haki kamar ransa zai fita, ya ɓoye kuɗinsa ya kama bakinsa ya tsuke. Da 'yan fashin nan suka ga ya wuce sai suka yi ta tsammanin kuɗin nan, sai suka yi ta mamakin kuɗin nan, suka ce wataƙila waɗansu ɓarayi ne suka sato su, da suka ga sun yi musu yawa suka zubar da su nan. Allah sarki, baƙauyen nan fa ya yi tsammanin namu ne. Babbansu ya ce, kai ai ko ya firgita, yanzu fa ya daɗe da kaiwa gida. Saura suka ce, haba, tuni sa'ad da ya garzaya nan, ai ko mota ba ta kamo shi. Suka bushe da dariya. Sai babban ya duƙa ya ɗauki sule guda ya ba ƙarami ya ce, ruga maza kasuwa ka sayo mana abinci mu ci, idanuwan mu su buɗe, sannan mu san yadda za mu yi kasafin kuɗin nan. Ƙarami ya karɓa ya sa riga kamar ba ɓarawo ba ya naɗe, ya tafi kasuwa, ya nufi wajen mai tuwo, ya sayo ya kuma biya mahauta ya siyo musu tsire, ya ɗora kan tuwo, ya ɗauko ya nufo daji yana ƙulle-ƙullen abin da zai aikata da kuɗin nan da nasa ne. Sai ya ga itaciyar tinya ya ajiye kayansa, ya ce, alhamdulillahi, bari in ɗebi ruwan tinyan nan in zuba wa abincin nan in kai musu. Ni kuwa ko sun ce in ci, sai in ce na ciyo daga can kasuwa. Kaga da sun ci duk sai su mace, ni kuwa in kwashe ƙarafena in shiga gari in ta kece raini. Ya karya itaciyar tinya ya zuba, shi kuma ashe kafin ya dawo, ‘yan uwansa sun yi shawara da ya zo su kashe shi su kwashe kuɗi su raba su kaɗai. Suka ce ai haka ya fi auki. Can sai wannan ƙarami ya iso da kayan abinci. Ko da ajewarsu sai suka hau shi da bugu, bai san hawa ba bai san sauka ba. Suka kashe shi, suka faɗa wa abinci da ci. Sun gama sa'an nan su kwashe kuɗi su san inda suka nufa. Da gama cinye abinci sai kowannensu ya fara kaɗuwa, yana faɗuwa yana tashi kafin ƙiftawa da bismillah dukkansu sun mace. Can bayan kamar kwana 7 sai Kaɗo ya ce a ransa, bari in koma wurin nan, in na tarar da su in kwashe kuɗinsu, in tsugunna in yi kala, ko Allah ya bani ɗan taro. In kuwa na tarar da su, sai in ce na zo in gaya musu sarki zai aiko da dogarai a kama su gobe. Abin da ya fi kowa ya ta kansa. In ce kuma abin da ya sa na gaya musu don sun ji ƙaina ne ran nan. Ka ga wataƙila ma sa bani ɗan sule, kuɗin dai ga su nan tsibi kamar ba su so, ba su da alamar ƙarewa. Da isarsa wurin sai ya tarar da su duka duk sun mutu. Ya yi juyayin abin da ya kashe su ya rasa, da ya lura har kuraye sun fara cin su.
Sai ya yi zaton su ne suka kashe su, ya rasa abin da zai yi don murna. Ya shimfiɗa gwadansa ya kwasa, ya yi ‘yan ƙirare ya ɗora don kada a gane. Ya kai gida, ya gina rami ya binne. Magariba na yi ya kirawo ɗansa, suka tafi suka kwashe saura. Ya zauna ya ta cin kuɗinsa sannu a hankali da shi da ɗansa, ba wanda ya gane. Musa ya ɓingire da dariya ya ce, Allah mai girma, in rabo ya rantse sai mai shi. Ya saurara haka sai ya ji kiran sallah. Ya ce wa Aku, wancan kiran sallah ne fa, na fari ne ko na biyu? Aku ya ce, kai, sai dai na fari. Amma bari mu ji. Sun yi shiru suna saurare sai suka ji ladani ya ce assalatu. Musa ya ce, subhanallahi, ashe gari ya waye. Ba mu sani ba. Sai ya tashi fu ya shiga cikin gida. Tun safiyar nan har magariba bai sa ko loma bakinsa ba don baƙin ciki. Ko da wata ya faɗi, tun ba a yi kiran sallar asuba ba, sai ga Musa ya shiryo ya zo ya ce wa Aku, sai na dawo. Aku ya ce, ka dawo lafiya. Ya sake duban Musa ya ce, a in ba abin waziri ba, a dubi ƙaƙƙarfan ɗan sarki kamar ka, a ce a hana shi zuwa yaƙi. Shin wani irin hali ne na waziri? Musa ya ce, rabu da tsohon wofi, ko da ya hana ni, ai ga shi yanzu zan tafi yana gani. Aku ya ce, tafi abinka, rabu da shi, komai mutum yake aikatawa, ko ba daɗe ko ba jima, ya ga sakayya. Da Allah ya sa ya ji labarin Hafaru da ɗansa, da ya rage waɗansu abubuwa. Musa ya ce, wane labari ne na Hafaru da ɗansa? Gaya min ko ni ma na ƙaru. Aku ya ce, wata rana an yi wani mutum wanda ba shi da ɗa, ba shi da jika, ya yi maganin duniyar nan don ya samu ɗa. Allah bai nufa ba, ya gaji, ya dangana. Ran nan yana zaune a ƙofar gidansa, sai ya ga wani ya kama ɗansa yana ta duka, ba ji ba gani. Ya ce, Allah mai girma, dubi wani Allah ya bashi har yana bugu. Ni kuwa gashi ina nema ruwa a jallo, Allah bai nufe ni da samu ba. Inda ni ne Allah ya ba wannan, komai rashin jinsa, me zai sa in buge shi? Da ɗa ya ji, da kada ya ji, duk uwarsu ɗaya. In dai ba don ɓatan basira na mutane ba. To masu kallo, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.